العالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. A da yadda Allah za mu ɗora karatunmu na littafin Rawa'i'ul Bayan, wadda ke littafi ne ke tafsirin Ayatul Ahkam na Sheikh Ali As-Sabuni, Allah ya gafarta masa rahma. Muna muhadara الثانية، المحاضرة الثانية، shafi na 45. Kamar yadda muka ce, malam ya yi littafin kusan muhadara muhadara ne, ma'ana kamar darasi darasi. Sai mu ce wannan ya ɗauke shi a darasi na biyu. Ya ce mawqifin shari'ati min sihiri, matsayin shari'a game da sihiri. Menene matsayin shari'a game da yin sihiri ko koyan sihiri ko hukunce-hukuncen wanda ya sihirin aka ce ya daina bai daina ba da sauransu? To malam sai ya yi amfani da wannan aya da za mu karanta. Allah madaukakin sarki ya ce, qala Allah ta'ala: walamma ja'ahum rasulun min indillahi musaddiqun lima ma'ahum nabadha fariqun min alladhina utul kitaba kitaballahi wara'a zuhurihim ka'annahum la ya'lamun. Yayin da manzo ya zo daga Allah madaukakin sarki, an faɗi manzo da na kira, rasulun, wani manzo mai daraja, min indillahi musaddiqun lima ma'ahu, saƙon da manzon ya zo da shi yana gaskata abin da ke hannunsa na attaura, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Nabadha fariqun min alladhina utul kitaba, sai ga wani shashi daga cikin Ahlul kitabi din sun yi wurgi. Annabadu shine ka ɗauki abu ka jefar da shi da ƙarfi, kuma wurgin ma da suka yi ba ta gaba suka jefar da, za ka iya jefa abu gaba, ka iya jefa abu gefe, sai aka jefa shi baya. Kaga da ka jefa shi baya, abin ya kai mubalagha, ba ka ma buƙatar ka gan su. In a gaba ka jefa ne, kafin ka je ka tarar shi zaka ce ka canza mayin ka ɗauka. In a gefe ne zaka iya hango shi, amma in ka wulla shi baya ka gama da shi kuma an gama. To sai Qur'ani saboda ta'abir na balaga ya nuna maka yadda suka wofuntar da saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da cewa waɗannan mutanen a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Balaga ta Alqur'ani tana nuna maka waɗannan mutanen sun yi nisa game da kin musulunci. Shi yasa Allah ce nabadha fariqun min alladhina utul kitaba kitaballahi wara'a. Wasu daga cikin su manyan malaman su sai suka yi wurgi da littafin Allah wara'a zuhurihim, a bayan bayan su, ka annahum la ya'lamun, kaman ma ba su san cewa wannan alƙur'anin za a saukar da shi a ƙarshen zamani ba. Wannan shi ma yana nuna sun sani kenan, saboda me? Allah madaukakin sarki ya ba da shi da Ahlul kitabi ya arifunahu kama ya arifuna abna'ahum. Taurin kai da kin Allah kawai yasa da hassada, kamar yadda Qur'ani ya zayyana, shi yasa suka ki saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma suka yi jifa a bayan bayansu. Da Allah ya ce nabadha fariqun min alladhina utul kitaba kitaballahi wara'ahum, yayi, amma sai aka kara mai wara'a zuhurihim, saboda alwara zai ya ɗaukar mai shine ke ɗaukar baya, shine asalinsa. Duk da cewa a wani usulubin yana iya ɗaukan gaba, in kana tafiya za a ce abin za ka tarar gaba wara'a, ko wa kana wara'ahum malikun ya'khudhu kulla safinatin ghasban, wara'ahum bi ma'ana al-amam. Amma a nan sai aka nuna maka bayan ba na gaba ba ne, bayan baya ne. Sai Allah ya kawo wara'a zuhurihim ka'annahum la ya'lamun. Suna sanin cewa manzo Allah gaskiya ne, amma saboda ki da kiyayya da hasad sai suka ci gaba da mi wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Sulaiman. Sai suka ba abin da shaydanu suke karantawa. Kalmar tilawa tana iya ɗaukan mi qira'a, tana iya ɗaukan mi itba, ma'ana bi, ma'ana abin da shaydanu suke bi. Shaydanu sun biye wa sihiri, sun biye wa matsa. To sai Allah ya ce wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Sulaiman. A zamanin Annabi Sulaiman abin da su waɗannan shaidanu suke yi shine sihiri. Sai ya zama to a zamanin ya zama zamani ne na tsafi. Malaman tafsiri Ibn Kathir wa man shakala suka kawo.
Annabi Suleiman da ya samu labarin suna tsafin, sai ya kama su da abin tsafin nasu da matsafar da komai, sai ya tattare da littattafan da suke amfani da ilimin tsafin, sai ya tattare, sai aka tona ƙarƙashin karagar mulkinsa, aka tona rami, sai aka zuba wannan. Saboda ya me an sa doka an hana tsafi daga yau, inda ake mabubbugan tsafin ma littattafan da suke karanto tsafin nan ma sai aka binne. Kuma da aka binne aka sami aka ɗora karagar mulki, waye sai je taɓo? To har ya gama mulkinsa tsit kake ji, babu wanda yake, ba wanda yake wannan tsafin. To sai bayan ya gama mulki, su kuma tunda shedanu ne, aljanu ne, sai suka ce mu faɗa muku lakanin Sulaiman, abin da ya sake mulkar aljanu da mutane da waye, mai lakani ne. Lakanin mai ya ce ku duba, ku daga wannan karagar tasa. A daga da aka tona sai aka ga waɗannan littattafai kamar ka samu wasu manyan layu ne. Shi to a nan lakanin yake. Shi yasa a wajen Bayahude Sulaiman ba annabi ba ne, shi matsafi ne, kamar yadda za mu karanta a sababin nuzul na wannan aya. To wannan shine suka yi ala mulki Sulaiman. Wa ma kafara Sulaiman, Allah sai ya kare Annabi Sulaiman. Annabi Sulaiman bai kafirce ba. Kaga tsafi musiba ne, sihiri musiba ne, kafirci. Walakin na shayatin kafaru, su waɗannan shaidanun da dama abin da suke koyar da kansu da kansu da masoyansu, su suka kafirce, su suke sihiri, suke tsafi. Yu'allimuna an-nasa as-sihr, abin da ya kafirtar da su shine suna sanar da mutane ilimin sihiri. Sai mutum ya je ya sai bata da kansa, ya je ya koyi sihiri. Wa ma unzila ala al-malakaini bi Babila Haruta wa Marut, kuma suna karantar da mutane ma unzila ala al-malakaini, ilimi na sihiri wanda aka saukar wa wasu mala'iku guda biyu bi Babila, a wani wuri da ake kiransa Babil, sunansa Harut, ɗayan kuma sunansa Marut. Allah madaukakin sarki ya saukar da waɗannan mala'ikun don su zama jarabawa. In sun zo za su karantar da kai ilimi ne, amma kafin su karantar da kai sai sun maka me? Sai sun maka wa'azi, kamar yadda za mu ji a aya. Amma saboda Allah ya jarabta waye zai karɓi wa'azin, waye kuma zai ce ni duk da haka ina so. Kamar mutum ne zai zaka bashi bayan ka ce amma fa riba ne, Allah ya hana riba, za ka karɓa? Kaga imaninsa aka gwada. Wani sai ya rufe da ya ce ai ba ni kawai, kaga ka san me, ka fita. To wannan jarabawa ce Allah ya aiko kamar yadda ya faɗa, ya allala a cikin aya. Yace wa ma haka ne ko bi Babila Haruta wa Mar wa ma yu'allimani min ahadin hatta yaqula inna ma nahnu fitnatun fala takfur. In sun zo za su karanta da kai sai sun ce mu fa jarabawa ce, test ne Allah ya aiko mu, test din imanin ku, imtihan wa ibtila, innama nahnu fitna fala takfur. Kada ka kafirci ka koyi sihiri, ka je ka yi aiki da sihiri, domin wannan shirka ce, kuma Allah inna Allah la yaghfiru an yushraka. Kaga su sun fita. Amma kuma saboda jarabawa ta Ubangiji sai ya me ya aiko su dan su me, dan su yi wannan a jarabta waye zai karɓa, waye mai wanda ba zai karɓa ba. Sai Allah ce fa yata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawji. Daga cikin abin da suke koya a wajen su sihiri, lakanin da suke samu, lakanin da zaka iya raba tsakanin miji da matarsa. Kaga musiba ce. Ka san soyayya ba irin ta waɗannan biyu, soyayya ta hakika tsakanin miji da mata, wanda zan Allah ya so sai kaga sun shekara 50 60 suna tare, amma nan da nan wai zaka zo kai wani abu wanda zaka juya ɗaya juya wa ɗaya baya. To Allah sai faɗi samfur daga cikin samfurin da suke koyan ainihin wato ilimi na sihiri. Yace wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi idhnillah. Sannan kuma sai ake so a jawo hankalin mumin cewa duk mutumin da ya kai da yadda ya kai ga sihiri, to wallahi ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi idhnillah. Ba zai iya maka tasiri ba wannan sihirin sai dai da izinin Allah. Shi zama lokaci al-izn huna akwai iznun qadariyyun, iz al-qadar shi ake nufi, ba izini ash-shar'i ba, sai idan Allah ya kaddara. In ka fassara shi da haka shikenan. Amma ka ce sai da izinin Allah, to wani da ya ce Allah ya izini a yi kenan. Amma sai da idan Allah ya kaddara abin zai cutar da kai ya cutar da kai. Shi yasa duk tasirin mai sihiri baya tasiri sai mai Sai dai kaddara ta fi tasiri. Sihiri tasirin yana alaka da kaddara. An kaddara cewa za a ma sihiri, kuma sihirin nan zai kama ka, kuma zai kama ka zuwa limit kaza. To wannan tasirin da yake kaddara ce, ba wai tasirin sihirin ba ne. Allah ne mai ikonsa, shi ne cikin hikimarsa yake sawa wasu su jarabtu da wasu, wasu su cutar da wasu, amma fa sai da izini na kaddara. In Allah bai kaddara za a yi ba, sai a yi tama, a yi tama, a yi tama, abin ya kici. Sai a dinga cewa wane yana da kaza, ba komai da Allah ya kaddara ba zai yi ba. Sa'annan ya koyi da manzansa sallallahu alaihi wasallam abubuwan da in mun kiyaye su, diyar za a yi din ba zai ma ba, ba zai ma tasirin ba. Wannan shine abin da Allah ya ce illa bi idnillah wa yata'allamuna ma yadurruhum wa la yanfa'uhum. Sa'annan nau'iyya sihiri, wani irin nau'i ne sihiri? Kamar yadda muka sani, saban Allah kala biyu ne. Akwai wadda mafi yawansa zunubi ne, amma ana dan samun dan wani romo a ciki, ko kamar yadda aka faɗa a giya, qul fihi ma ismun kabirun, giya da caca ko, wa manafi'u lin-nas tattakhiduna minhu sakaran wa rizqan hasan. Kaga ita giya ta cakuɗa biyu, akwai dan wani amfani da ake jin daɗi da shi. To amma shi sihiri ba haka ba ne, gaba ɗaya total ɗinsa ma ya durruhum ne wala yanfa'u. Gaba ɗaya shi tsantsar musiba ce da cuta a ciki, babu amfani ko ɗaya a cikinsa. Kaga har nan wannan an ƙara wato bakantar maka da wannan sana'a kenan. Allah ce walaqad alimu laman ishtara ma lahu fil akhirati min khalaq. Kuma tuntuni sun sani, an musu wa'azi. Annabi Suleiman ya musu wa'azi cewa duk wanda ya karɓi sana'ar yin sihiri, shi matsafi ne, to ya sani a lahira ba shi da rabo ba. Tuntuni kaga ma'ana duk abin da kaji ana faɗa yanzu akan masu sihiri da masu tsafi tun tale-tale, Allah ce qad alimu, ya riga sun riga sun sani, an faɗa musu duk wanda ya ɗauki sihiri a ɗabi'arsa to bai da rabon lahira. Allah ya rufa mana asiri. Wala bi'sa ma sharu bihi anfusahum law kanu ya'lamun. Kuma Allah ce kuma tir da abin da suka sauwa kansu, suka sayar da kansu a kansa, sun yadda su halakar da kansu don su yi tsafi su samu wani mata'ul duniya. Allah ce law kanu ya'lamun, ina ma da sun san haka din, sun san cewa abin da suka saya halaka ne. Allah ce walau annahum amanu wattaqau lamasubatun min indillahi khair law kanu ya'lamun. Da sun yi imani, sun yadda cewa sakamakon Ubangiji da haƙuri abin da Allah ya kaddara zai same ka ya same ka, ba tare da sai mutum ya nuna shi ma yana da tayi ba. Domin mun jama'a, sihiri yana da alaka da me? Yana rigima ce da wani mabda'i babban rukuni daga cikin rukunan imani guda shida, shine al-imanu bil qada'i wal qadar, imani da kaddara. Duk sihiri da wanda ke zuwa yayi da wanda yake zuwa a masa, kowannen su ƙoƙari suke su nuna cewa al-qada'u wal qadar ba shi da tasiri. An gane? Haka kawai ba kaddara zaka zama dan siyasa ba, sai ka je wajen mai sihiri sai duba ma ya ce gaskiya ba rabo, amma akwai abin da za a yi. Kai ma ka san ƙarya yake kenan. Karan farko ba ya ce ba zai yiwu ba. Kaga da ya tsaya ba zai yiwu nan ba, da shi ba kyau din ma, da ya zauna ba ya ce amma to akwai abin da za a yi, in an yi wannan to sai an yi abu. To dama ba ta nuna masa ba haka ba ne. To kai kuma in ƙaramin imani da kai dama da ce ba zai yiwu ɗin nan ba, dama ba a nuna masa zai yiwu ba. Allah ya rufe wannan sirri. La ya'lamu man fi samawati wal ardi ghaiba illa Allah. Da ya duba saboda a batar da shi, a batar da kai, sai ya ce ba zai yiwu ba. Amma sai kuma shedan ya masa wahayi, to zai yiwu. Kaga ashe shedanin sun masa, sun sa hijabi tsakaninsa da ma abu, ba zai iya sanin menene ba. Yanzu ya bar hanyar Allah ya koma mai hanyar shedan. Ta yaya zai samu wannan kujerar? A yanka ɗan jariri, a yi kaza, ta juya kaza, a binne shi da ransa, a yi wane ne. Shi kuma wannan wahayi daga ina ke zuwa? Daga shedanun. Su shedanun su suke faɗa wannan shi mutum ka ce ya yi kaza. To ɗaya biyu, idan ya yi ɗin, ko Allah ya jarabce ka abin ya yi, kaga imanin ka sai ka ƙarfi da su ke jarabawa, sai ta zama kan jarabawa an shiga uku. Ko kuma a yi abin A samu failing, ba zai yiwu ba abu. Daga nan duk da haka wani saboda rashin abin da zai ce ai wani, ai waɗannan ba su iya ba, a je na wani wuri. Na Najeriya ba su iya ba, a je na Niger, na Niger ba su iya, a je na Burkina Faso, na Burkina Faso a je na Senegal, na Senegal ba su iya, a je na India. Haka saboda me? Ushribu fi qulubihim, sun sanya san dole cewa tasirin kaddara sai an ture ta da sihiri, wanda kuma ba haka ba ne. Duk abin da Allah ya kaddara zaka samu, zaka samu, amma Allah yana sa abin da sababi. Wane idan yayi haƙuri zai samu mulki bayan shekara 5. Idan bai yi haƙuri ba zai bata, zai yanka yara, zai yi wane ne, zai yi wane ne, zai samu bayan shekara 3, amma wannan abin zai zama to mai musiba gare shi, muqaddar. Wane zai nemi mulki, zai yi tsafi, zai yi kaza, duk abin da zai yi zai yi, kuma ba zai samu ba. Sai ka sa Allah ya sa sai ka samu. To wannan shine matsala da imani da kaddara ɗin nan. Ƙoƙarin mutanenmu yanzu gaba ɗaya an raba su da wannan mabda'i, wannan rukunin, kuma rukunai ne guda shida. Kuma idan aka bar biyar, to biyar ba za su yi amfani ba sai an cike da shida. Arkanul iman guda shida, daga ciki akwai al'imanu bil qadari khairihi wa sharrihi, kuma yana cikin akhtar, abin da ke da hatsari yanzu. Masu kuɗinmu, 'yan siyasanmu, masu gwamnatinmu duk suna da matsala a wannan mabda'in. In kana da kuɗi, kuɗin ka ya fara ƙasa, kayan rigima da wani abu zai ce ai ba a taɓa malamai fa. Kuma duk musibar magana da muke dai, malamai suna da tasiri a cikin wannan, saboda su ne wanda suke ɗauka, su ne suke sa mutane a dinga ganin su ma sun iya, suna da alaƙa da ƙaddara. Malamai na 419 da ke magana, na ce malamai kar a yi tunanin malamai ahalul yan 419 suna da tasiri mai yawan gaske, kuma boss a namu na Hausa, na musulmi da wanda ba na musulmi ba. Duk waɗannan guda biyan, ka samu malamin Kirista ko ka samu malamin irin wanda suke fito, za ka ga duk suna mu'amala su iri ɗaya ne. Kowanne ƙarshe gadararsa sihiri yake. Ka samu Kirista yana sihiri, malamin Kirista, ka samu malamin musulmi yana sihiri. To mutane imanin su gaba ɗaya sai aka sayar musu da imanin, suka dawo kan me? Kan waɗannan as-saha, ko wanda ba zai tafiya ba sai da izinin malaminsa. In malamin ya ce kada ka yi, ba zai ba. Kuma idan ya yi, me zai faru? Dama bai da sihiri, ba shi da azka, yana yi sai a tura wani aljani ya yi masa wani abu, sai a ce kaga abin da muka faɗa ma. Shi kuma dama tsakaninsa da aljani suna da me? Akwai wani abin na agreement tsakani. Ba shine a lahira Allah zai hada su biyu, ya ma'ashar aljinni qad istakthartum min al-ins. Haka Allah zai ce, ku aljanu kun batar da mutane da yawa, kun cutar da mutane da yawa. Amma saboda tsaurin ido, wai wanda za su zama to lauyoyin su mutane ne ba. Wa qala awliya'uhum min al-ins rabbana istamta wa hada wani rabbana istamta'a ba'duna bi ba'd. Ya Ubangiji, mun samu wani ittifaki, mun ji daɗi da juna, kowa yayi abin da yake so, sun nemi abin da suke so musu, mu musu, mu ma sun mun nema sun mana. Wa balagna ajalan alladhi ajjalta lana, kuma har Allah ya kawo mu wannan ajalin wanda kai ka kaddara. Allah ya ce qala an-naru maswaakum, ku da su din da aljanun da su duk wuta ce makoman ku. Allah ya rufa asiri. So kaga ma'ana dama akwai tasirin aljanu suna hidima ga mutane kamar yadda mutane suna hidima ga aljanu, saboda a samu irin wannan abu inda mutum ba zai iya zuwa ba, cikin ofis ɗinka ne, cikin gidanka ne, kan ɗakin, amma da kayi bismillah wala ba zai ji ba, ba zai iya ba. Da kayi zikiri na tashi ko na shiga gida ko na kaza, shi kansa idan ya zo ba zai iya ganin wurin ba. Kuma fi'ilan suna yi. Ko wani abokina da suke magana da wani abokinsa yana irin yana karyata shi ne, matsafi ne na gaske, yana da alaka da aljanu. Na ce karyar banza ne, ajinsu da yara. Ya ce ya tura masa aljanu ya fi sau nawa, idan sun je sai su ce ba su same shi ba. Ranar sai ya sace wani wai a ina kake kwana ne? Ya ce a nan, a ce ɗaki na da ka sani. Ce wallahi ƙarya kake, ce wallahi nan nake kwana. Ce to amma ina mamaki, gashi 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 kaji kaji kaji, in sun je sai ce ba su ganka ba. Ya ce ai ba za su gani ba har abada, saboda in zan kwanta sai na yi me, sai na yi abin da manzo Allah ya ce. Saboda ka an sun zo sai su yi ta su ma in ana ba suna ɓace mutane ba, to nan su ma mutum ya ɓace musu. Su zo su yi ta yin su wasu bayar da za su, Kayi zikiri, an riga an tare ka, an sa hijab tsakaninka da su, ba za su ganka ba, ballanta za su cutar kai. Amma idan baka yi zikirin ba fa, sai su kuma binka suke ɗanɗan. Shi yasa zikirin nan ba a bari, saboda jarabawa ta Ubangiji so yake mu dinga zikirin, sai yake sa zikirin yana expire. In kai na safe yana karewa, na yamma in kai shi ma yana karewa. To so ake ka dinga na safe da yamma. To in ka samu mai naci, aljanna da yake mai naci, kayi na safe ba kai na yamma ba, sai ya samu duhu. Kaga akwai musiba ke. Kayi na shiga na fita a gida ba kai na shiga ba, sai ya biyo ka a cikin gida. To wannan shi yasa ake so yan uwa, duk abin da za a yi na sihiri yana da alaka da aljanu. Kamar yadda malam mai tafsiri yake magana alakar a babin ijmal, in muka koma shafi na 49 za mu ga al-ma'anar ijmali. Malam ya yi bayani mai kyau akan al-ma'anil ijmali din. Yace yukhbiru al-maula jalla sana'uhu anna ahbar al-yahud wa ulama'uhum nabadhu kitab Allah alladhi anzalahu Allah ala 'abdihi wa rasuluhu Musa alayhi salatu wassalam, wa huwa at-Taurat. Allah madaukakin sarki yana bayani cewa Yahudawa ɗin nan fa sun jefar da littafin Allah wanda ya saukar a bawansa Annabi Musa alaihi salatu wassalam, shi da littafin at-Taura. Kama nabadha ahbaduhum al-kitab alladhi anzalahu Allah ala nabiyhi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa huwa al-Qur'an. Kamar yadda ta taba kunnen su, jikokinsu da ta taba kunne su kuma suka jefar da littafin Al-Qur'ani wanda aka saukar wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su ne wanda ayat ta mana bayani. Walamma ja'ahum rasulun min indillahi musaddiqun lima ma'ahum. Saboda wannan musaddiqun yana nuna me? Alqur'ani yana gaskata at-Taura. Amma nabadha fariqun min alladhina utul kitab ma anna ar-rasul jaa musaddiqan lima bayna aydihim min at-taura. Duk da cewa abin da manzo Allah ya zo da shi yana ƙara ƙarfafa abin da ke cikin at-Taura ne, yana gaskata abin. Fala ajaba an yakuna al-ahfadu mithla al-ajdad. Ce babu abun mamaki jikokin su yi kama da kakannin fil istikbari wal inadi, saboda kin gaskiya da girman kai da taurin kai kuma. Fa haula'i warathu an aslafihim al-bagh wal ifsadi wal inadi. Ka sani Yahudawa fa sun gada ne zalunci da ta'addanci, shine suke ce mutane yan ta'adda, su ne cikakkun yan ta'adda da taurin kai, sun gada ne tun a tale-tale. Iyayensu sun ƙi Annabi Musa, su kuma sun zo sun ƙi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Laqad nabadha ulaika alkitaba aw kitab Allah wara'a zuhurihim ka'annahum la ya'lamun annahu kitab Allah almunazzalu ala nabiyhi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lalle waɗannan sun jefar da littafin Allah wanda an saukar da shi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar ba su san cewa littafin Allah ba ne bayan sun sani. Tarihi yana ba mu labarin cewa Yahudawa da suka ji labarin ƙarshe annabin ƙarshen zamani da irin bayanin da aka yi da sifofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da aka faɗa, da garin da zai zauna, da danginsa, da irin yadda yake, shine suka yi saci. Sai suka zo Yasrib, suka zo ƙauyen Madina, lokacin ana ce mata Yasrib, sai suka kaka gida a wurin. Zatansu zai fito daga cikin jininsu ne, daga tsatsansu. Wannan yasa suka zo manya-manyan ahbar ɗin Yahudawa suka kafa wannan garin Khaibar. Wuri ne wanda an wasafta musu shi a cikin littafinsu, yana da ƙoramu, yana da dabinai, yana da kaza, duk aka wasafta musu. Sai suka yi sacin tun daga Sham, suka yi sacin sai da suka zo wurin, suka ga wurin, suka zauna shekara aru aru har suka zama 'yan gari. Tunanin su za su haifi annabi. To inda sun san wata ba san wata ba. Sai kuma Allah sai ya fito da annabi daga cikin waɗannan ƙauyawa, saboda suna gefe kuma ga Larabawa. Larabawa shekara wajen 100 da wani abu kullum sai an yi yaƙi. Su kuma suna da littafi a hannunsu, a Taura. Kaga su ne malamai, saboda suna ganin waɗannan jahilai, to ta yaya ma za a ce annabi ya fito daga cikin waɗannan? Kaga su sun dai ba tsammani, su da suke zaune jira suke ƙarshen annabin ƙarshen zamani zai zo. Shi sa Alƙur'ani cewa kanu min qablu yastaftihuna 'ala alladhina kafaru. Sun kasance suna fatan, suna cewa ai lokaci ya kusa, Annabin ƙarshen zamani zai zo, za mu yaƙe shi da ku. Shine istiftah da suke. Amma lamma ja'ahum ma arafu kafaru bi. Ta suka ga manzon ya zo kuma suka tabbatar shi din ne, sai suka ce ya za a ce ai na ya nan bi nan, saboda ba a cikin mu yake ba. To wannan shine abin da Allah madaukakin sarki ya faɗa, irin abin da suka wattaba turuq as-sahara wa sha'wada, suka bi hanyar matsafa da yan camfi, allati kanat tuhaddithuhum biha ash-shayatin fi ahdi malik Suleiman. Yace wanda shaydanu suke karantar da su, aljanu suke ba su labari tun zamanin Annabi Suleiman. Wa ma kana Suleiman alaihi salatu wassalamu sahira, Annabi Suleiman ba mai sihiri ba ne. Wala kafara bi ta'allumihi as-sihra, haka kuma bai kafirce ba dan shi ya san menene sihirin. Walakin shayatin humul ladina waswasu ila al-insi, sai dai aljanu su suka yi wa mutane waswasi. Wa awhamuhum annahum ya'lamuna al-ghaiba, suka nuna wa mutane cewa sun san gaibu. Ka san haka ake, wai sai a yi wani ya hau bori ko yan bori ta hau, sarkin rafi da sarkin waye, sai a dinga tambaya me za a yi bana, za a yi wane ne bana. Akwai wanda al'adar sun yadda da wannan, hadda mana wasu an baka labari za a yi ruwa ba za a yi kaza ba bana, ku yi kaza bana ba za a yi kaza ba, kogi zai zo ba zai zo ba, zai zo ba zai, wai suna baka labarin ƙarya, kuma mutane suka yadda da wannan, wanda wannan ƙarya ne, ba haka ba ne. To mutanen musulmi me da me imanin su a cikin wannan kenan. Wa'allimuhum as-sihra hatta fasha amruhu bainan nas. Aljanun suka koyar da su Yahudawa, kakannin Yahudawa. Shi yasa malamai suka ce a tarihin dan adam gaba ɗaya ba a san tsafi ba sai ta wajen Bayahudi. Ko abin mamaki, har yanzu Yahudawa yanzu suna tsafi, tsafinsu na zamani ma, saboda wancan abin da yake da tasiri. Tsafin da suke, babu wata kabila take da tsafi mai ƙarfi irin nasu, saboda wannan sun koya daga aljanu, su kuma aljanu su suka koyar da su. Ko da ana cewa ya bature yana da alaka da yana iya kama aljani ya sa a ina jin muna yara ana faɗa ko an ce dawo yana sa shi a kwalba wai. To kaga saboda abokinsa ne dama, shi ma karama, shi ma aljanin ne. So wannan alakar su dai, alakar aljani da yahu da bayahudi da sihiri ta daɗe tale-tale tintini. Annabi Suleiman da ya yi maganinta a lokacin mulkinsa, yana mutuwa aka sake ci gaba da yin wannan abu. Wa kamar taba ru'asa'ul yahud as-sihr wa sha'wadha, kadhalika ittaba'u ma unzila 'ala ar-rajulaini as-salihaini aw al-malakaini Harut wa Marut bi mamlakati Babil. Kamar yadda suka bi wannan sihirin, haka kuma sun ba abin da aka saukar wa annabawa malakai ne, a wannan mala'iku guda biyu, Haruta wa Marut, a wata mamlaka, kingdom da ake kiranta Kingdom of Babel. Na ji ko ita ce Babylon ne ko? Yawwa. Faqad anzalahum Allah subhanahu wa ta'ala ila al-ardi li ta'lim as-sihr. Allah ya turo su don su zo su koyar da mutane yadda ake sihiri, ake wa mutane 419, saboda ka sani dan kar a maka, ba wai dan kai ba. Ibtila'an min Allah lin-nas. Allah ya haka kuma saboda Allah ya jarabta mutane, domin wasu in sun koya ba za su tsaya a irin wannan sanin abun ba, a'a, za su zarce dan su dabbaka a rayuwarsu. Wa ma yu'allimani sihra min ajali sihr. Amma ku sani wannan mala'ikun ba suna sanar da mutane sihiri su koya musu ba dan wai shi sihiri ne. Wa innama min ajali ibtalihi, ana so dan ka iya rusa sihiri. Aka ce arabtu sharra la li sharri walakin li tawqihi. Ko kaida ce, kana sanin sharri ba dan wai ka aikata sharrin ba, dan ka kiyaye sharrin, domin sharrin wani salo salo ne. Idan ka sani zaka iya mai maganin wannan sharri, in baka sani ba kuma zai iya cutar da kai. Liyuzhira lin-nasi al-farqa bayna al-mu'jiza was-sihr. Kuma aikin da wannan mala'ikun suka zo su yi shine su bambance cewa kaza mu'jiza ce, kaza kuma sihiri ne. Saboda kada a samu wani ya zo da sihiri mai matsafi ya ce shi annabi ne. An gane? To yana da cin abin da yasa da suka zo su nuna mutane ga sihiri fa, amma idan na mu'jiza ne ba haka yake ba. Kamar yadda zamanin Fir'aun sihiri yayi yawa, amma Annabi Musa da ya zo da tasa ta mu'jiza, nan da nan su masana sihirin Sun fi mutanen da suke su ba san sihirin ba sanin me, sanin cewa na Annabi Musa na mu'jiza ne. Shi yasa imani da suka yi ba taɓa samun imani irin nasu ba. Imani cikin sekon ɗaya, amanna bi rabbina liyaghfira lana khatayana wa ma akrahtana alayhi min as-sihr wallahu khairun wa abqa. Har suka fara radi a Fir'aun da ya ce la ta'lamunna ayyuna ashaddu azaban wa abqa. Za ku gane ni da ubangijin Musa wa yafi tsananin azaba, wane ne kuma zai wanzu ya dawwama. Ka ji girman kai ba. Sai su kuma da suka faɗa masa abin sai suka ce wallahu khairun, Allah ya fi ka, duk abin da za ka yi na Allah shi ne sama da naka, wa abqa kuma shi ne zai wanzu, naka ƙarya ne, zai lalace. Su wannan a cikin minti da suka yi saboda ilimin da suke da shi na sihiri, da ba su da ilimin sihiri ba za su bambance wannan mu'jiza ba ce. To wannan shi yasa sun zo suna karantar da mutane dan a nisanci sihirin ba dan a yi sihiri. Kamar tahana qaumun Talut bin nahr, kamar yadda Allah ya jarabci mutanen Taluta da wannan kogin. Ga kogi yana gudana, ga kishruwa, aka ce faman shariba minhu falaysa minni faman lam yat'amhu fa innahu. Allah yana dama ya jaraba sai ya ga imani. Ga kishirwa, ga korama mai sanyi, sai aka ce duk wanda ya sha daga ciki Allah ya hana, ba zai bi mu ba. Wanda ya haƙura ya ji kishirwan aka wuce, daga gaba za a samu ruwa na gaske, ba wannan na jarabawa. Fa innahu minni, sai suka kasa haƙuri. Dama so ake a ga suwaye yan tawaye wanda ba za su bi Allah ba, in Allah ya ce ayi abu ba za su yi. Kamar masu kama kifi, su ma haka. Ranar Asabar sai kifi ya fito yana abin nan sama saltin, ya sama ya kasa ya faɗo ya cika kogin ya baje. Sai annabin kuma ya ce duk wanda ya kama kifin nan ya saba wa Allah. Ya za a yi? Don me aka yi haka? Saboda a jarabta ka, kaga imtihanan ne. To shi ma haka sihirin, ka san ilimin ba ka yi aiki da shi ba, ko ka san shi don ka kiyaye don a game. Tunda akwai abin da kaji ya ce da bayan yanzu da zan yi amfani da wancan formular da na sani zan iya samun kaza, yanzu na zan yi sabon kuɗi. Haka ne. Amma tunda ba za ka yi ba fa, saboda kana tsoro Allah ya hana, kaga imaninka ya kai imani. To yanzu yinka kowa ne zai iya yin wannan, ya san sihiri ya ƙi, zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Ko wani abokin mai gaji akwai wani wanda ya sani babba ne yanzu cikin manyan malaman garin nan. A da suna yara, saboda shedancin da yake da shi, suna kati sai ce me kuke so? Wanda ya ce kaza, wanda ya ce kaza. Akwai gidan abinci irin na yan Labanin nan. Kowa ya faɗa abin da yake so, wani da ya ce da kaza, wani da kifi, wani kawai sai ya rubuta. In ya rubuta sai ya daga ƙarƙashin fulo sai ya sa ya aji. A ci gaba da kati. Can lokaci kaza sai a ce kowa ya buɗe a ja bayan ƙofa. Ana jan baya ga take away nan, kowa da ɗimi ce kuma ka ci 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 suke tsaf. So kaga yanzu wannan da Allah ya kake gani ya iya ne, wani ilimi ne ya samu yake aiken wani aljani je ya sato sariqul jin. Ai ba wani abu ne sananne, aljani ne zai je sariqul jin ya je ya zubo na abincin mutane. Haka irin su ne ake aikan su cikin banki su ɗauko kuɗi su kawo. Bai da kuɗi yana wannan in ya daga sai ya ɗauko. To na mutane aka ɗauko, ko na wani a unguwar kula Allah zai je ta nema kuɗin sun gaya sun ko wani bankin ya je ta hasara, zuwa aka sato aka kai masa. Mu'amala ce tsakanin mutum da me da aljani. Shi yasa ashe ba kowa zai iya sanin sihiri kuma ya ƙi ba don tsoron Allah. An gane? Tsoron Allah ya hana kai samun wannan, gashi kana da mafita amma ba za ka yi ba. To wannan shine a jama'a, waɗannan mala'iku suka zo su koyar da mutane dan a jarabce su imtihana ko wa qad kathura sihr fi dhaka zaman, a lokacin sihiri ya yawa a zamani. Wa azhara as-sahara umuran ghariba, matsafa sun nuna abubuwa na mamaki. Wa waqa'a bi sababiha ash-shakk fi an-nubuwwa, wanda wannan yasa sai ake kasa bambancewa ya annabi wane ne, wane ne matsafi, wane ne annabi. To kaga tunda an abin na iltibasi yanzu gaba ɗaya in annabi ya zo zai maka wani abin da ya wuce hankali sai ka ce sihiri ne. To sai Allah ya kawo waɗannan mala'iku ku zo ku tantance musu su gane sihiri ga yadda ake yin sa, na annabi kuma in ya zo daban yake. An gane bambancin? Wato hanya ce ta shiriya amma ta Wani ana anannade, sihiri ya yi yawa, wanda idan annabi ya zo za a ce to ka nuna mana menene annabtarka, zai yi wani abin da bai ya shallake hankali ko? To a nan lokacin kuma akwai masu tsafi, su ma suna wani abin da ya shallake hankali. So yanzu wannan al'umma, tunda al'umma ta cakuɗe, kowa matsafi ne, yaya za a yi a bambance tsafi da abin da yake na annabi? Sai an kawo malamai su koyar, su ce in kun ga an yi kaza, an yi kaza, to tsafi ne. Amma idan ba aka sun saba, to wannan kuma mu'jiza ce. Shi yasa sai Allah ya turo su dan su yi wannan, ya zamanto jarabawa ga su waɗanda suke masu imani a wannan lokaci. Fa ba'atha Allahu ta'ala al-malakaini li ta'limi abwab as-sihr. Sai Allah ya turo waɗannan mala'iku guda biyu a matsayin malamai da za su koyar da ku fanni daban-daban na sihiri, hatta yuzila ash-shubha, dan a tantance zare da abawa, a tantance mu'jiza ta annabi, a kuma tantance wane ne matsafi. Wa yumita al'adha 'an at-tariq, siyaya wannan shubuhar tunda zamani ne matsa. Wa ma'a zalika faqad kana yuhadhdhirani an-nas min ta'allum as-sihr wa istikhdamihi fi al-adha wad-darar. Duk da haka suna yi wa mutane wa'azi, su tsoratar da su, kada ku koyi sihirin nan, inna ma nahnu fitnatun fala takfur. Mu fa jarabawa ce, za mu koya ma dan ka bambanci na gaskiyar da wanda ba na gaskiyar ba. Da haka da wannan suke kada ka cutar da wani, sai sun maka wa'azi, sun maka komai, kace ka yadda, sai su karanta da kai. Kaga idan ka je ka saba, wannan wani abin ka ne. Yace wa kana idza allima ahadan, in sun koyar da wani, qala lahu innama hadha imtihanu min Allah wa ibtila, wannan fa jarabawa ce daga Allah, fala takfur bi sababi, kada ka je ka kafirce saboda ka koya, wattaqillaha fala tasta'milhu fil idrari, ka ji tsoron Allah, kada ka cutar da wani da wannan ilimin da ka koya. Faman ta'allamahu liyatawaqqa dararahu wa yadfa'u adahu 'anil nasi faqad naja. Duk wanda ya koyi sihirin a lokacin dan ya kiyaye cutarwar sihirin kuma ya kore wa mutane abin da zai ainihin wato cutar da su da wannan, to wannan ya tsira. Wa sabata ala imani, yana nan akan imani. Wa man ta'allamahu mu'taqidan sihhatahu liyulhiqa al'adha bin nasi faqad dalla wa kafar. Duk wanda ya koyi wannan tsafin yana ganin cewa ya koya ne dan ya cutar da wasu, don ya nuna ya iya, don ya ɗauki kuɗin wani, don ya sa wani cuta, don ya kaza, faqad dalla wa kafar, wannan ya bata kuma ya kafirci. Fa kana nasu fariqain, a wannan lokacin sai mutane suka zama ɓangare biyu. Fariqun ta'allamahu an niyyatin salihah liyadfa'a dararahu 'anil nas, wasu ne sun koya dan su san sirrin, dan su kare kansu. In an yi tsafin suna irin tsafi kaza ne, ai yadda muka koya a makaranta, wannan tsafi iri na kaza ne, ga kuma yadda ake warware shi. Tunda suna nuna yadda ake cutarwa da kuma yadda ake warwarewa, kaga kamar ka koyi cutar da maganin ta kenan. To wasu suna yin wannan don su taimaka waɗanda aka cutar, su warkar da su. Wasu kuma wa fariqun ta'allamahu an niyya khabitha yufarriqu bihi bainal ar-rajuli wa ahli. Wasu kuma da gangan suke yi don su cutar da mutane, musamman miji da mata, su raba auren, ana zaman lafiya da su sa husuma. Wa bainas sadiqi wa sadiqi, tsakanin aboki da aboki su raba. Wa yuwaqa al-adawati aw yuqi'u al-adawa wal baghdha bainan nas, su hada husuma tsakanin mutane. Wa ha'ula'i qad khasiru dunyahum wa akhiratuhum, waɗannan sun hasarar duniyarsu da lahirarsu. Li'annahum arafu anna man tajarrada li hadhihi al-umur al-mu'dhiya ma lahu fil akhirati min nasib. Duk wanda yake cutar da mutane da wannan, ya san a lahira baya da wani rabo. Wala bi'sa ma ba'u bihi anfusahum law kanu aw law kana indahum fahmun wa irada. Lalle tir da abin da suka sai da kansu da shi, da suna da wata fahimta wa idrak da ainihin wato gane abu cikin sauƙi, su gane cewa sihiri cuta ce, sihiri bata ne, sihiri halaka ne. Walau anna haula alladhina yata'allamuna as-sihra amanu billah, da su wadanda suka koyi wannan tsafin sun yi imani da Allah, wa khafu azaba, suka ji tsoron azabar Allah, La asabahum Allahu jazaa amalihim masubatan afdal mimma shughilu bihi anfusuhum. Da Allah sai ya musu sakamako sama da abin da suka shagaltar da kansu da neman duniya da cutar da mutane. Min hadhihi al-umur ad-darra, daga cikin abubuwan da suke masu cutarwa, allati la ta'udu alaihim illa bil waili wal khasara wad dama, wanda ba abin da za ta tsinana musu sai dai halaka da kuma hasara da rusa rayuwa gaba ɗaya. Wannan shine jumlatan abin da ya shafi bayani akan sihiri. Kuma za mu zo bayani akan ahkam. Muka duba shafi na gaba muka daga, za mu zo kan ahkamu shar'iyya a shafi na 54. Za mu ga hukunce-hukunce da shari'a. Za mu ɗan fara taɓawa saboda yanayin a lokaci. Malam ya ce al'ahkamu shar'iyya, hukunce-hukunce na shari'a. Mun yi magana akan sababin nuzul ɗin wannan aya. Sababin nuzul ɗin ayar shine Yahudawa sukan zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su tambaye shi, su tattauna saboda su gwada shi abin da ke cikin littafin, su tattauna da shi ya musu bayani. Sai aka zo magana akan sihiri, sai manzo Allah ya musu bayani akan sihiri da matsayinsa. Sai suka yi masa jayayya jayayya mai yawa akai. Sai Allah ya saukar da ni, ya saukar da aya. Wannan sababin farko ke. Sababi na biyu kuma, sun ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ambatan Annabi Suleiman, yana cewa annabin Allah ne, bawan Allah ne, mutumin kirki kuma sarki mai adalci, kuma Allah ya hore masa mutane da aljanu duk suna masa hidima. Sai suke dariya, kaji kaji wannan mutumin, wai Ibnu Dawud, Suleiman dan Dawud yake cewa annabi ne. Ce ai Suleiman dan Dawud ai babban matsafi ne, ma kana illa sahira, kawai da tsafi ya mulki annaba, ya mulki jama'a. Saboda lokacin da ya mutu alaihi salatu wassalam, da aka daga karagasa, wannan tsofaffin aljanun da suka san sun san an yi wannan busa, kaje ku je ku ɗauke karaga, ana tona rami, aka tona rami, aka ɗauko akwati, aka ce a fasa, ana buɗewa sai aka samu wannan kundayen nasu, kundin lakanin tsafi. Dama na aljanu ne ya hana. To yanzu tunda baya nan sai aka dawo me falamma kharra ɗin nan tabayyanat aljinnu an law kanu ya'lamuna al-ghaiba ma labithu fil adab. To a nan sai suka tono wannan abu, sai aka ce ai da wannan sihirin da wannan lakanin ya mulke ku. Saboda aka su sababbi wanda aka haifa daga baya da na aljanun da na mutane suka daka uki, ashe lakani ne da shi. Shi yasa zaka ga wannan abin yana cikin Yahudawa ta a cikin littattafansu suka harrafa, har ya gangaro cikin tafsiranmu. Ana cewa wai yana da wani zobe ko yawa yana da wani zoben mulki da zoben ya bata shine ya zama kaza. Ba wani zobe, zobensa shine annabi ne, kuma Allah ya bashi dama ya yi control din mutane da aljanu. Maganar zoben nan tana da alaka da wancan kundin, an gane? Kundin ne aka takura shi aka ce wani zobe ne da shi yake mulkan mutane da aljanu. Ba haka ba, Isra'iliyan ne. A cikin littafin na tafsiri zaka gani haka. Duk mai karatu za ka ga ana kawo wannan kissa. Kissa ce ba ta da asali, kuma tana ɗaurewa magana irin wannan cewa Annabi Suleiman yana da alaka da masu sihiri. Ba haka ba ne. Hana sihiri yayi, ya kuma binne abin. Da kuma a cikin hikimar Allah, da Allah ya so sai ya masa tunanin ya ƙone abu a huta. Da ƙonewa ya ba za a gani, amma saboda a dawo da wannan maganar har Allah ya saukar da wannan aya, sai aka sa tunaninsa kawai a sa abin a akwati, a sa a rufe, ya zauna a kai wadda aljani bai isa ya zo kusa da wurin ba, yana dosowa kusa da wurin konewa zai yi. To amma kuma bayan ya bar duniya kaga za a iya ƙone. Da aka ɗauko sai suka ce ai matsafi ne, ga abin da yasa yake lakanin da yasa yake mulkin. To duk ba Yahudi sai ya ɗauka ce Annabi Suleiman babban matsafi. To sai Allah ya saukar da wannan aya, sai ya wanke Suleiman, ce wa ma kafara Suleiman walakinna shayatin kafar. Wannan shine sababin a saukar aya na tabbatar da Annabi Suleiman cewa bai da alaka da wannan tsafi. Akwai hukunce hukunce al-ahkamu shar'iyya a ƙarƙashin wannan ayan masu yawa. Za mu karanta koda na farko ne. Yace hal lis-sihr haqiqa wa ta'thir fil waqi', shine al-hukm al-awwal. Shin sihiri gaskiya ne kuma yana da tasiri? Kasa ko wani yana sai ya kare ta masirin ko? Saboda an samu wannan mazhabar biyu.
Wasu sun ce ai sihiri sihiri wala wala ne ko, saboda Allah ce yukhayyalu ilayhi ko min sihirin. Takhyil shine abin da kake imagining haka, kana kwatanta cewa haka abin yake, amma ba haka yake. An gane? To sai suke cewa ai Alqur'ani ma ya ce kawai ba gaskiya ba ne, imagination ne. To wannan ba haka ba ne. Yace ikhtalafa ulama fi amri sihr, malamai sun yi saɓani, hal huwa haqiqa am huwa sha'wadha wa takhyil. Shin sihiri gaskiya ne ko kawai takhyil ne zuwa wa mutum yake yi da canfi, ba wai gaskiya ba ne, bai da gaskiya? Fa dhahaba jumhurul ulama min ahli sunnati wal jamaa, mafi rinjayen malaman ahli sunna wal jamaa, ila anna sihr lahu haqiqa wa ta'thir, cewa sihiri gaskiya ne kuma yana iya kama mutum. Kuma wannan shine zahiri ko gaskiya ne, yana iya yana da tasiri. Wa dhahaba al mu'tazila wa ba'd ahli sunnati ila anna as-sihr laysa lahu haqiqa fil waqi'. Yan mu'tazila su ne masu manzila bainal manzilatayn ko, su ne mutanen da suke cewa mutumin da yake saban Allah yana nan ba musulmi ba ne, ba kafiri ba ne. Kasan an rabu kala biyu, wanda suka ce duk wanda yake saban Allah kafiri ne kawai kai tsaye, su ne khawarij. In duk ka saba Allah ya ce wannan haramun ne ka aikata, to ka kafirta shi, daga nan ka bar musulunci. Akwai wanda suka ce a mai saban Allah mai saban Allah ne, amma yana musulmi ne garau, imaninsa dai kawai level din imanin yayi low, ran da ya tuba ya dawo imanin zai sake yin sama har ya wuce inda ba a zato. Shine Ahlus sunna. To su kuma wannan ƴan mu'tazila su ne manzila bainal manzilatai, suka ce su dai ba za su ce kafiri ba ne, ba za su ce musulmi ba ne. To a taba haka? To ina za a sake kenan? Laysa bi muslimin wala kafir. Din mai saban Allah ba musulmi ba ne, ba kafiri ba ne. Saboda yana to zalla arafi kenan. In Allah ya ga dama, in sha'a azabahu wa in sha'a taba alaihi. In Allah ya ga dama a lahira ko ya maka azaba ko kuma ya gafarta ma. To wannan su ne masu mu'tazila. To su a ra'ayinsu da wasu daga cikin Ahlus sunna wanda ba su da wani aqidar, amma kuma suna ganin sihiri fa kawai khayal ne, ba gaskiya ba ne, laysa lahu haqiqa fil waqi wa innama huwa khida, kawai yaudara ce da iya wayo. In kana da wayo wa tamwi, ka juya abubuwa su zama kamar da gaskiya a dinga gani, wa tadlil, da batar da mutane, wa annahu babun min abwab sha'wa, yana cin abubuwa na canfa canfa kawai. Wa huwa indahum ghairu durubin aw ala durubin, kuma hawa hawa ne a wajensu, ma'ana nau'i nau'i, durubin sihr, ma'ana nau'uka na sihiri. Malam zai fara ma bayani saboda ka san abin ma kafin ka yi shi ko. Akwai at-takhyil wal khida', tsabar wayo za a maka sai ka dinga ganin abin kamar haka ko ba haka ba ne. Wadhalika kama yaf'alu ba'd al-musha'wadin, waɗanda suke masu camfi suna iya haka, haythu yurika annahu dhabaha usfuran, ya nuna maka kaman ya yanka wani tsuntsu, thumma yurika al-usfur ba'da dhabhihi qad tara, sai ya nuna maka kuma ga tsuntsun ya tashi. To ya za a yi haka? Wadhalika li khiffati harkati, wannan yana haka ne saboda saurin, yana da dama yayi kaza yayi kaza, zai sa ta nan ya zare ta nan. Kasa ana wani masu sabon kuɗi ma suna masu yin kuɗi, ashe yana da kuɗinsa ta kasa, an lankwasa aka juya aka sai ka ga nan wani kuɗi a ci, in ya sake buɗe wani sai ka ga wani abu nan kuma guda ɗaya, sai kuma ya kaɗe maka ya nuna babu. Na ga ko wani abu nan da wani program da suke irin talabijin na Laraba suna irin wannan, sai ka ga wani abu kamar tsafi. To suna irin wannan, kaga khida ne, nau'i ne na khida, saboda gaggawa da sauri za a yi abin azami ko asa. Wal madbuhu ghayru alladhi tara, wanda aka yanka na ba shine ya tashi ba, tsuntsayen biyu ne, amma baka ji baka san inda ya sa ɗayan ba, kawai ya sa shi a jihunsa a ina ya sa, yana wannan idan ya ma yanka ma wannan sai wancan kuma ya tashi, sai ka ɗauka me yana tashi kuma wannan ya ɗauke shi ya mai da shi inda wancan yake, ya za ka yi? So wannan akwai irin wannan, malam yake ce ana samun irin wannan kuma wannan shi li'annahu yakunu ma'ahu thnani qad khaba ahaduhuma wa huwa al-madhbuh wa azhara al-akhar, ya ɓoye wanda aka yankan ya fitar da ɗayan. Qalu wa qad kana sihru saharati fir'auna ala hadha an-naw, matsafan fir'auna irin wannan suke, ba na gaske suke ba, saboda mai saboda alqur'ani ya faɗa ko faqad kana al-asi al-mujawwafa, sai suka samu wato sandarsu sai suka fafe ta ciki tana da rami, qad muli'at zibaqan, An zuba mata kamar wasu na kitse wanda yake yana iya juyawa. Ka san irin kitse mai kama da abin din majina, zaka yana kyalli yana wannan. Wa kadhalika al-hibal kanat min udub. Haka kuma aka yi wasu igiyoyi, amma an igiya ce ta fata, ita ma an sa mata, an cika ta da wani abu, mahshuwatun dhi'ban, ita ma an sa mata kitsan. Wa qad hafaru tahta al-mawadi' asraban wa mamlu'ahu nara. Ƙasa kuma ga kitse ga nama gashi a cikin fata, ƙasa kuma ashe sun kunna wuta, da mun wuta yana sa mi, domin wuta yana sa wannan fatar tana ɗan motsawa, zai ganin kamar me, ashe ta ƙasa ɗumi ne wutan, kuma an sa ga mai gashi a jikin, an sa a cikin irin kamar bulala da ake na fata, kama a ce ka samu fata ne ka ɗinki, ya duku ya ɗinki ya cika maka abubuwan kuma da kitse, ka san ga naso ga kyalli ga wannan ga kuma zafi yana ɗan motsa abin, zafin wutan ne yake motsawa. Ya ce wannan sa'ar fir'auna irin wannan suka ji su masu wannan ra'ayi kenan. Ya ce falan ma turihat alaiha alhibal wal asi wa hamiyat dhi'bak taharrakat. Da aka jefa musu wannan man ko kitsen yadda ku ya samu tafasa, sai ta fara motsi. Li'anna min sha'an dhi'bak idza asabathu al-harara an yatamaddad. Ɗabi'ar irin wannan abu mai kitsen ne, idan ya samu zafi sai ya dinga miƙewa. Fatatakayyalu an-nas anna hadhihi al-hibal wal asi hayyatun tataharrak wa tasir. Sai ka dinga ganin kamar motsi take yi, macizai ne, an yi halittar maciji an zuba masa wani abu yayi kama da yana motsi, kamar yadda da muke na roba mu ne yanzu har yanzu har sai a sa masa injin ko in ka je irin wasu matahif ɗinsu na zamani sai ka ga an yi wata katuwar mesa an sa mata wani abu tana buɗe baki, sai ka zo za ka wuce, in ta buɗe baki sai ka ɗauka da gaske ne. Kuma sai to irin wannan dabarun suka ce wai saharatu fir'aun irin wannan ne. Za mu karanta dalilansu, amma kuma magana su gaskiya magana ce wacce take ba haka. Tsafin saharatu fir'aun tsafi ne babba, domin Allah ya ce wa ja'u bi sihirin azimin, sun zo da sihiri babba. Kaga maganan yukhayyalu ilayhi min sihrihim annaha tas'a, ba haka ba ne, ba suna nufin wai wannan takhyil din ba ne, saboda su sun kama wannan gaban ne akan yukhayyalu ilayhi min sihrihim annaha tas'a, sai suka ɗauka cewa ai wannan na wayo ne kawai, imagination yake ganin kamar tana motsi amma ba motsi take ba. A'a, tunda Allah ya ce lalle sun saharu a ayunan nasi, sun sa wa idan mutane sihiri, wanda shi ma nau'i ne nasa. Shi kuma sihirin da idan ka za a sa, sai idan ka ga wannan littafin ne sai gashi fari ne, sai ka gan shi kamar ya zama wata halittar nan kuma an tsafe idan kenan ko. Shi ma za mu zo nau'i ne daga cikin nau'uka na sihiri. Amma wannan na farkon da suka faɗa ana iya samu, wasu suna yi amma baya da tasiri, ana saurin gane cewa ba sihiri ba ne. Amma wancan saharatu fir'aun sihiri ne sosai, saboda Allah madaukakin sarki sai da ya shaida ya ce waja'u bi sihirin azim. Sa'annan kuma akwai sihirin da idan ka za a sihirci, yawwa, ma'ana ba abin da za a amfani ba, idan ka ne za a sihirci ka ga abu yadda yake upside down ba daidai ba. Shi ma ana wannan, in sihirin aka janye sihirin kuma sai idan ka ya dawo yana kallon abin yadda yake. To wannan shi ma wani abu ne daban. Kaga mutum wai ya sa allura ko sai ga mutum ya sa allurai cikin hancinsa, in ya buga ya buga sai ya zaro da shi ta wani wuri. Kai ka sa akwai matsala ke. Yanzu wannan sihirin idan ka ne ya sihirce, ko kuma ka san dai ba hancin ya shiga ba, domin a ɗabi'ar ɗan adam in allura ta shiga hanci za a yi mai ci dole jini ya fito. Balantana ka fito da shi ta goshi ko ka bugi goshinka ko wani abu ya fito, ko ya fito ta kunne, ka sa ta hanci ya fito ta kunne, ka san ko lalle nan akwai mai akwai walawala a ciki. Yawwa, idan ka ne aka sa shi ya rikici sai yake ganin an sa ta hancin, ashe la'alla ta nan aka sa shi, ta nan ya sa shi ya karɓa ce. Inda idan ka lafiyar salau zai gane cewa ba haka ba. To wannan ma nau'i ne na sihiri. Shi kuma kamar insha Allah la'alla za mu kawo adrub wanda bayani akan nau'uka na sihiri dan mu sani, dan mutum ya san an yi sihiri ma ka san ɗayan biyu ne ko ɗayan uku ne ko ɗayan huɗu. Sa'an nan mu kawo maganganun malamai akai da kuma ya ya kamata a kiyaye. Allah ya rufa mana asiri, ya raba mu da matsafa da masu sihiri. Allah Ubangiji ya tabbatar da tauhidinsa a doron ƙasa. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.